Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akramakallahu, da akwai sako na musamman da muke ɗauke da shi yau zuwa ga 'yan uwa. Ka san mun yi martani, ko in ce mun yi wani ɗan cin baki ko tsokaci akan maganar da muka ji ɗaya daga cikin ɗaliban Tijjaniya, Malam Abubakar Maɗatai, ya faɗa, musamman dangane da abin da ya shafi muƙaran da ya akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da kuma shehun su Shehu Tijjani. Ta yadda muka fito muka yi tsokaci akan cewa ba ma sa'annin juna ba ne, ba tana ce za yi muƙarana.
Gaskiya ne.
To mun yi magana a nan, mun wuce gurin. To wannan bawan Allah sai suka turo wani ɗan kwikwiyo. Wannan ɗan kwikwiyon, abin mamaki. Ginshikin abin da gina maganarsa akai shine wancan fa da ya faɗo wannan maganar dakta ne. Shi a iya basirarsa da ganewarsa, tunda mutum dakta ne, to ya kamata da abin da ya faɗa a ce haka ne, gaskiya ne. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Maganganun nasa sai gina su akan tsari na diversion.
farko kenan.
Mu jawabanmu da muka yi, wani guri muka kalla daban, shi kuma abin da ya faɗa wani gurin ya kalla daban. Asali tattaunawa kan cewa shin Shehu Tijjani dan Malikiya ne ko ba dan Malikiya ba ne, shin an ambace shi a cikin littattafai da suka yi magana akan tabaqatu na yan Malikiya? Mun tattauna akan wannan matsalar?
Mu tattauna.
Mun tattauna ba, kawai dai mun yi ishara da cewa an ce ba Maliki ne, sannan an ce an sa shi a cikin ɗabakar Malikawa. Haka ne? Mun ambaci haka, amma ba mu tattauna matsalar akan yadda, rashin yadda, amincewa ko rashin amincewa. To ka san su mutane ne da suka gina akan bawa shehinai kariya da malamai kariya. Sai mu zo mu zauna nan awa 1, awa 2, minti 30 muna faɗa falalar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Eh, to ai ka san shi wannan bawa shehunan kariyan addini ne a wajen su.
To mu ba mu gina akan haka ba.
To addini ne a wajen
Eh, ba mu gina akan haka ba. Kuma maganar mutum ya zo ya ce dan wai mu fudo masa wai ɗabaka, a wace ɗabakar Sheikh Muhammad ibn Abdullah yake, za mu ba da amsa. Za mu ba da amsa ƙwaya ɗaya daga cikin gida. Ba za mu je ko ina ba, a cikin gida za mu ba su amsa. To amma kar makalla, na san kai ma ka saurari jawaban na shi wannan yaron da aka turo.
Eh, na saurara, na saurara.
To ban san ko kana da tsokaci ɗaya ko biyu a ciki.
Wato tsokacin da nake da shi guda biyu ne ko uku.
Na'am.
Tsokaci na farko.
Na'am.
Da Allah idan za mutum zai magana,
Na'am.
ya dinga lura da me yake cewa.
Na'am.
Ya fito yana da babatu cewa wai shi wannan maɗaɗe ɗin kamar BUK su bashi dakta. An bashi daktora ne a BUK. To daktora a BUK, a karamakallahu. Sai kuma me?
Allah sarki.
Daktansa na BUK daban, abin da yake faɗa na ilimi daban.
Dokta yi ƙarya ta zama gaskiya.
Idan dakta ya ƙarya shikenan sai ta zama gaskiya. Yanzu daktan ka ne fa na BUK da kake faɗa. Ya zo ya shanta maƙarya.
To.
Ya ce wai Ibn Taymiyya shine ya fara hana shaddun rihal.
To. Ya faɗa.
Ya faɗa. Kuma da sunan karatu ya faɗa, kuma bayan ya faɗa kuma ya rubuta a littafi. Na zo na sa shi ya yi magana, aka ba shi amsa, aka ce ƙarya yake yi, babu wannan a ilimi. Akwai waɗanda suke tun daga sahabbai waɗanda sun haramta. Tun daga tabi'ai, tabi'u tabi'i na duk na kawo, wajen mutum bakwai aka kawo, amma yanzu ko magana ɗaya bai ba. To dakta ne a ilimi zai yi wannan, kuma duk da dakta ne sai a yi shiru a ƙyale shi ya ci banza? To ba zai yi ba. Saboda haka a kasancewa dakta, ba ma musun cewa dakta ne, mu ma duk a biyu nan muka yi karatu.
Ita gaskiya
Malam Anas, a biyu nan kai karatu kai ma. Ni ma a biyu ne karatu.
Digirin ka habi ma.
Kaga digiri na biyu.
Riga daktan nasa shiga.
Wallahi na je na riga shiga jami'a. To saboda haka ba wannan muke magana ba. Ni abin da nake magana, idan mutum ya faɗi magana doro na karatu, a duba shi a matsayin maganar tasa ta karatu. An gane ko?
Ga tambaya.
Yawwa.
Shin wannan malami nasu, akwai zama na musamman da za mu zo mu akan shin Shehu Tijjani ya cancanci a ce masa ma dan mazhaban Malikiya, ba wai ya zama jagora ko wani alam daga cikin a'lamul Malikiya ba, ko a ciki za a sa shi a cikin tabakar yan Malikiya? Shin ya cancanci ya zama ma dan mazhabar Malikiya? Ko kuma mazhabar Malikiya ta yi dama ne shi kuma ya yi hagu?
Wallahi
ta yi gabas ne ya yi yamma? Za mu zo mu zama na
To wannan tambayar ta ka tsaya na amsa ta.
To ba zaman zami ba.
Eh, ba zaman zami ba. Amma zan amsa ta. Wallahi bai cancanta ba. Allah bai cancanta.
Sai zama na inda suka sa shi a cikin tabakat din Kuskure ko coge.
ba su san shi ba. In ma a'a, In ma coge, in ma ba su san shi ba suka yi magana a kansa. In ma kuma sun yi magana da son zuciya.
Ko sun yi hannu.
Amma mu tsaya na gaya maka. Yanzu ko Shehu Ibrahim, in ka ɗauki Shehu Ibrahim, ai ya kawo wata magana ta shi Shehu Tijjani din akan nikahul mabtuta.
To, wace nikahul mabtuta?
Hmm?
Waye nikahul mabtuta?
Mabtuta wacce aka sake ta sakin da babu komai.
Talaqul ba'in.
Talaqul ba'in kenan. To da ya kawo akan nikahul mabtuta, ka san Shehu Ibrahim da ya kawo a cikin Jawahir Rasail, abin da shehun sai faɗa, Shehu Tijjani da ya ce a wajen Shehu Tijjani nikahul mabtuta kafirci ne.
To.
Haka ya faɗa.
Sarkin malaman fiqh kenan.
To yanzu dan Allah faqihi zai fito ya gaya maka wannan magana? Faqihi?
Mu je gurin kana da shi.
Wato idan ka duba cikin kitabu Jawahir Rasail, ka gan shi nan, shafi na 57, juz'i na farko, sai ce yana bayani, yake cewa wa iyyakum thumma iyyakum min at-talaqi fa innahu amrun la ya'lamuhu jullun nas.
To. To.
Yace a hirɗinku, a hirɗinku da yin saki, saboda al'amari ne mafiya yau mutane ba su san me yake cikinsa ba.
To.
Yace wa qallama tallaqa ahadun minhum zawjan illa asa aw irtadda.
To.
Kaga sai kawo, yace da wuya kaga mutum ya saki mace ko ya zamto ya saba wa Allah ko kuma ya yi ridda.
Saboda yayi saki.
Saboda ya yi saki.
To mu je.
Ka sani sai ce wa nikahul mabtutati haramun indal fuqaha'i.
To.
Ya ce a wajen faƙihai, idan ana magana a ɗabaka ta faƙihai, faƙihai suna cewa nikahul mabtuta haramun ne. Wannan malam ba sananne bane a dukkan Haramun ne ko?
littattafai? Haka haramun ne.
Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Da dai sauran duk abin da malamai suka faɗa. To sai ce wa kufurun inda shaykhina al-khatam Tijani.
To.
Wa kufurun inda shaykhina, shi kadai ne. Wai me yasa da yazo ya ce wa kufurun inda shaykhina bai ce inda fuqaha ba, me yasa? Tambaye ka nake.
Sai ya ware fuqaha daban.
Sai ya ware fuqaha daban, sai ce a wajen shehun su kafirci ne.
Ma'ana shehu bai tare da malaman fiqh.
Waye faɗi wannan magana? Ni na faɗa?
Shehu Ibrahim ne, gashi na ya ware.
Shehu Ibrahim ne faɗa.
Kuma iwa shehu raddi ma ko gashi nan.
Kuma gashi yawa shehu raddi.
Yace wa huwa kama qala.
Yace wa huwa kama qala fuqaha.
Yace da fuqaha su bara shine magana.
Yace magana abin da fuqaha suka faɗa zai faɗa. Wancan kuma a ringizo yayi.
Amma aka wai aka sashi a cikin
Wai a cikin an sa shi cikin ɗabaka ta maliki.
Wato shi ina zargi malam, ina zargi ɗaya. Shi wannan wanda iraddin la'alla ko da yaji mun ce an sa shi a cikin ɗabakar malaman malikiya zai ga mun yi dariya. To sai ke zaton a'a inkarin cewa an rubuta shi muke yi.
Mu abin da yasa muke dariya malam, mun san fatawoyinsa ne. Mun san maganganunsa, shi yasa idan mutum ya faɗi wani abu sai kai dariya. Saboda kamar yaro ne ya tsinci haƙori malam. Ka san yaro ya tsinci haƙori ai.
Eh, akramakallah. Dangane da wancan tahaddin nasa, shi malamin nasu malam Madatai. Yace yana cigiyar ɗabakar Muhammad ibn Abdul Wahhab a ni aka san shi. Wannan magana ce da la'alla su a gurin su wata magana ce mai ƙarfi. Da za a iya cewa eh lalle ana buƙata a sani. Amma mutum ko da makaho ne in ya shafa, ai ko bai san Muhammad ibn Abdul Wahhab dan wannan ɓangare bane. Idan ya ga irin almajiran da suka fita daga tsatsansa, ai ya san dan ɗa ne. Yanzu idan ka kalli irin su Sheikh Jafar, shi kadai sai da ya hana su bacci kaf da su da iyayensu.
Gaba ɗaya wallahi, gaba ɗaya.
Ka kalli Malam Albanin Zaria, ka kalli Dr. Idris Abdul Aziz, Allah ya musu rahama.
Allah ya masa rahama.
Mutum ukun nan su kadai gayya ne.
Su kadai gayya ne.
Yanzu kai ka ce wanda ya kyankyashe waɗannan wane ne, a ina ya kware? In dai mutum lafiyarsa kalau. Wannan fa guda ukun sun rasu. Ba kuma a maganar dakkan da ke raye. Wanda ba ku da aiki safa da rana sai su kasu. Ba kar makalla ba mu da lokaci mu ce bari mu ɗauko littafan da aka yi magana akan kaza akan kaza, sai a ce wannan gida kuka shiga.
Gida kuka shiga.
To bara mu shiga gidansu mu yi rance.
To shikenan.
Rance zami kuma guri ɗaya
amma ka na'am, to shikenan ba mu.
Akwai malami ɗan ɗariƙar Shazaliya, sufi ne.
To.
Wanda a yanzu nan da rasuwarsa malam ya ɗaran ma shekara 70 da mutuwa. Kaga ba ɗan yau bane, ba ɗan jiya bane, ba ɗan shekaran jiya bane. Kuma bugu da ƙari ka riƙe da nake gaya maka, sufiyun ne. Yana kan mazhabar Shazaliya. Ana cewa da shi Malam Muhammad Jamil ibn Umar Ash-Shatti. Ash-Shatti.
Ash-Shatti.
Muhammad Jamil ibn Umar Ash-Shatti.
Na'am.
Yana da littafi ya rubuta masa suna Mukhtasaru Tabaqatil Hanabila. Sai ya saka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin ziri na wannan tabakar mabiya mazhabar Hanabila ɗin. Mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal.
To ka gani.
Ya sa shi daga cikin a'lam.
A'lam.
In ka buɗe shafin sa na 150 Har zuwa shafi na 169, bayanin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kawai yake kwararawa da irin gwagwarmayarsa. Da ya kora da tarjama Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai yake cewa da shi Sheikhul Islam wa Nurul Zalam wa Mufidul Anam. Sannan ya kora da jawabi, sufi ne dan ɗariƙar Shazaliya. Kuma ya sa shi a cikin Tabaqatul Hanabila. Yau ga wani sufi a Kano ya makale a wani lungu, wai yana cewa wai a gaya mai dan wani tabaka ne. To ga kakanka nan ya dan wannan kaka za a ce.
To.
Ga kakanku nan sufi ne, ya sa shi a cikin Tabaqatul Hanabila.
To malam, dan Allah tsaya ne wani tahaddi.
Amma ya zo yana cewa a gaya masa dan wata tabaka ne. Wallahi malam, irin waɗannan muna nan da su.
To ai dan ya gane.
Amma ba za mu faɗa daga gurin namu ba dan a ce wannan namu.
To dan ya gane.
Amma shi na san da yake magana an sa shi a cikin Malikiya, na faɗa za mu zo mu bayani akan alaƙar sama da Malikiya. Ai akwai wata ɗabaka da muka faɗa ta masu buga kayan aiki. Ba mu ji sun yi magana akai ba.
To malam, ai ba su yi magana akan wannan ba. Ka buɗe littafi ka karanto, ba su yi magana ba. Malam, ni abin da nake abin da nake tahaddi ga shi da shi Maɗatai ɗin.
Ba mu da lokacin tattaunawa akan rijal, shehin mu kaza, malamin mu kaza.
Tahaddi nake masa.
To masha Allah.
Tahaddin da nake masa. Kaga wannan malami sufi ne. Amma ga abin da ya faɗa akan Muhammad bin Abdul Wahhab. Me ya jawo haka? Ya karanta littattafansa, ya san waye shi.
Sai faɗi gaskiya.
Sai faɗi gaskiya. Ni yanzu abin da nake maka tahaddi, Maɗatai. In dai ka isa. Wancan raddin da nema tahaddi baka fito ba.
No.
Amma yanzu in dai ka isa, tunda kullum kana magana akan Muhammad bin Abdul Wahhab, ka kushe shi, ka ce ya zo da kaza, ya zo da kaza.
Kuma fa copy and paste ne fa. Gurin wasu kake kwafuwa fa.
Bashi bashi. Duk littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab a littafinsa, kada ka shiga ko ina. Kada kai copy and paste. A littafinsa ka ɗauko littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab, ban maka geji ga kowanne ba. Ka fito da abubuwan da kake ganin sun saɓawa musulunci, ababen tuhuma ne wanda kake neman a kawo maka dalilin su a Alkur'ani ko a hadisi ko a maganganun magabata.
Ababen tuhuma ne.
Ka ɗebo waɗannan maganganun a littafinsa.
Ka fito da su.
Ba littafin waɗanda suka yi masa sharri ba, a'a, littafinsa ka buɗe. Ni ma zan yi wannan adalcin a littafin Shehu Tijjani. Duk littattafan da aka rubuta aka ce imla'in Shehu Tijjani ne, zan fito da maganganun Shehu Tijjani.
Shi ma ya kare.
Shi ya kare, ni zan kare na Muhammad bin Abdul
Ko ya kare daga nesa ko a zauna a kare tare.
Ko ya kare daga nesa ko mu zauna tare. Wallahi duk inda ya ce na zo zan zo.
Ba zai amsa ba.
Wallahi duk inda ya ce na zo zan zo. Ya amsa wannan gayyata.
Allah ya sa ya amsa.
Ya amsa wannan gayyata.
Kuma a daina turo mana.
Kaga a sannan ka gane ko idan muka yi ko za mu gane kowane malami a wace ɗabaka yake.
Shikenan.
Tunda yanzu ai ana tantancewa, ana cewa wani ɗabaka ne, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Yanzu ka nemi a kawo maka ɗabakar Muhammad bin Abdul Wahhab, gashi malami ya faɗa. To yanzu daga gidanku aka faɗa.
Daga gidan
Daga gidanku aka faɗa. Wannan da za mu koma littattafan da aka faɗa suna da yawa malam. To amma wannan daga gidan sufanci.
Allah abin tausayi, ina tausayi.
Amma dan Allah ya amsa wannan gayyata.
Allah ya sa ya iya.
In ya amsa ko ka san me za ta bashi fa'ida?
Na'am.
Zai gane ɗabakan Muhammad bin Abdul Wahhab.
Da kansa zai gane.
Da kansa zai gano wallahi. Ya san a wancan karatun ka ce ka je ka nemi littattafan za ka gane ina ɗabakar su take.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
To ai ba sa karatun ne. To idan aka baka wannan kalubalen, zaka je kai ta karatun Kitabut Tauhid gashi nan.
Duka zai nemo su. Da Allah ma kan ya gama sai ka ji ya je Shi ma ya fara da awar tauhidi wallahi.
Siratun Nabawiyya, gashi nan. To shine abin da muke fa'i muke abin insha Allah wannan shine abin.
To Allah ubangiji ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu
Amma da Allah nasiha da zan yi ta ƙarshe malam.
Na'am.
Da Allah a daina turo irin waɗannan 'yan kwikwiya. Waɗanda ni da na saurari karatun nasa ma duk a kurakurai ne a ciki.
Wasu ta Su ta hayaniya.
Ka gane, ka zo kana ta hayaniya baka san abu ba, ka zo kana ta ihu a kansa.
Wai ai dakta ne.
Wai dakta ne.
La ilaha illallah.
Kuma kana kawowa cewa Shehu Tijjani wayewa, duk magana da kuke faɗa a Shehu Tijjani.
Malamin sa fa Maɗatai ya taɓa yin fito na fito da wani farfesa. A can wajen hanya Abuja farfesa ne. Malam Maɗatai ya fito igwara goshi da farfesa lokacin bai ma zama daktan ba.
Bai zama dakta ba.
To ya ake malamin ka iya faɗa da farfesa kuma ɗan uwanku?
Na sani, na sani, ƙwarai ƙwarai. Kuma duk
Kai, wato akwai wani nau'i na shiga na sa kai a cikin tukunya.
Wallahi akwai na sa kai a cikin tukunya. Shi yasa galibi irin wayannan ba ma son kula su, amma dai shi Maɗatan dan Allah ya fito.
Allah ya samu.
Ya fito dan Allah.
Ya akwai wasu ƙarin malama da suka sa a cikin Hanabila ɗin da wasu ɗabaƙoƙin ma da ake magana Muhammad Abdulrahman.
Tunda wannan Akwai su da yawa.
Allah ya sa ya amsa ya zauna.
A in ya amsa dan za a nuna masa wallahi.
Kawai ni abin da ni ban fiya son shiga cikin sa ba, misali yanzu kamar yadda a ce mun zauna ni da kai, wai mun shagala muna bayanin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab.
A ina?
Ai yayi kaza, ai yana da kaza.
A'a, abin da yasa Na gaya maka abin da yasa su suke da wannan su a wannan akal A cikin wannan littafin ne ba Shehu Ibrahim yake cewa al-muhadathatu fi sha'anil khatim tijani.
Wannan bai daga cikin tsarin. sunna, aqida, abin da ya shafi addini. Eh, ita tana cikin afdalul a'mal.
Min afdal a'mal.
To
ka gane? To shi yasa
yau za ka da mu tsarin ku na ɗariƙa ba mu dinga gaya maka falalar malam.
Ka gane al-muhadatha ɗin da su
wanda wata falala tana komawa ne zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi So mu sunna kai muka sani.
Wallahi tallahi. Mu sunna muka sani.
Ita ce za mu iya zama mu ba da lokutan mu akan ta.
Wallahi ita ce kaɗai.
Eh,
ita aka koya mana, ita muke karewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum.